Musa, wace ce mahaifiyarka? Ce Yohanasu. A ce ya Muhammadu, wace ce mahaifiyar? Sai a ce, sai ce Amina. Ana ta kare. To ai ba ne fa annabi san babarsa, ba ne fa kuma Amina san ɗanta, ko akwai? Ai mun san girman iyaye, ka gane ko? Saboda haka Abdul Muttalib sai ce ke Amina koma gida, shine kakan annabi, wannan ya fi Abdullahi mijin Aminas, an gane? Saboda haka wannan sai ta koma gida, aka to da mata ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Sai zirka ta ga Fadima ya Asad, ita ce baba Sayyidi Ali mata Abu Ɗalibi. Fadima ya Asad, an gane? Sai zirka ce ku tsaya, wannan ce za ta haifi wannan annabin. Sai aka ce a Sadiyu ce ba ita bace. Suka ce ƙarya kake yi, kawai ka ga ta canka ne ta gano ta kuke so kawai da hankali ce ba ita bace wannan. Wannan da za ta haifi babban waliyin Allah mai ijtihadi a tare da wannan annabin. Suka ce ƙarya yake yi, kai ka sani? Ice na sani. Za ka nuna ta? Eh, ku komo mata nuna. Sai Abu da ce Amina shiga tsake su.
Shikenan.
Dan ya gane shi ya gane ta. Mata suna shigewa, sai da aka zo kan sai da Amina, sai ce wannan ta tsayawa ce wannan? Aka ce wannan Amina ce 'yar gidan Wahabi, 'yar gidan Barratu, mutum ne Bani Zuhurata. Ka ji ba? Sai ce to duk duniya ba mai haihuwa ɗa irin na wannan, kuma shi za ta haife shi a ba Jahal a lokacin. Sai ce ƙarya kake, ka zabta anta. Ice kai ƙarya kake yi. Sai ce a'a ba ƙarya ai. Sai ce ƙarya kake ba waccan da aka yi. Sai ce a'a ni ina da shaida. Suka ce to me shaida ka? Sai ce a bashi gora. Ka san gora, sanda. Aka kankare sanda, sai aka bai sabi, sai ce a bai Aba Jahal. Sai aka bashi, sai ce da ke ta wannan matar. Wazan da ka ce wannan Amina ka dake ta. Me za a ce ka dake ta ka ga abin da ubangijin sama zai ma? Sai ce.